علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofa Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan rana ta Lahadi don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ƙarshen ayata 32 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A faɗin Allah ta'ala: falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim. Yau za mu tashi farkon aya ta 33, faɗin Allah ta'ala: fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Aya 37 ko? Fatan mu Allah mu ɗauki sarki ya sa mu fassara daidai, mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am, kamar yadda muka karanta a jiya cewa Imra'atu Imran, wanda Imra'atu Imran ita ce Hannatu bintu Faquz, ta yi bakance na abin da ke cikinta cewa inda ta haife shi za ta bashi hidimar masallaci. Daga ƙarshe bayan ta haihu ta ga cewa mace ta haifa, kuma ta ba wa Allah uzurin cewa eh, ta haifi ya mace, kuma mace namiji ba daidai suke ba wajen yin hidima a masallaci. Amma duk da haka ta ce, ya Ubangiji, wannan yarinya da na haifa na sanya mata suna Maryam, sannan ina neman tsarin gare ta, ina neman tsarin ka gare ta da zurriyarta, wato daga shaidan wanda yake jefaffe la'ananne daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ita ce addu'ar da ta yi bayan ta haifi ɗan. To shine Allah yake ba mu labari. Sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Sai Allah ya karɓe ta karɓa kyakkyawa. Malaman tafsiri suka ce ma'anar wannan ayar shine fastajaba laha, sai Allah ya amsa mata addu'arsa, Allah ya amsa mata addu'arta, wa qabila minha nadraha ahsana qabulin. Allah ya karɓi wannan bakancan nata mafi wato kyawun karɓa. Shine ma'anar fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Sannan Allah ya rayar da ita, ya tarbiyyantar da ita tarbiyya kyakkyawa. Muna gane Allah ya taso da ita tasowa mai kyau, shine wa ambataha nabatan hasana. Sannan wa kaffalaha Zakariya, sannan Zakariya ya ɗauki nauyin kula da ita. Ana akwai ƙira'a guda biyu, akwai ƙira'ar kafala da kuma kaffala. Da haka fi'ilin kaffala ya ta'adda ila maf'ulain. Dan haka abin da ake nufi wato Wa kaffalaha rabbuha Zakariya, sai Ubangiji ya ba wa Zakariya nauyi na kula da ita Maryam, tarbiyyarta da tasowarta. Muna gane ha? Tarbiyyarta da tasowarta. Malaman tafsiri suka ce Allah ya sanya Zakariya ya zama mai kula da ita. Wa inna ma qaddara Allahu ƙauna Zakariya kafalaha li sa'adatiha litaqtabisa minhu ilman jamman nafi'an wa amalan saliha. Wata cikin malamai suka ce dalilin da yasa aka ba wa Maryam, aka ba Zakariya kula da Maryam, an ba shi kula da ita ne dan ta rabauta, dan ta tsira, kuma dan ta ɗosana daga ilimi mai yawa, mai amfani da kuma aiki na gari. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce ai abin da yasa aka bashi kafalata saboda shi yana auren wato ‘yar uwan mahaifiyarta. Mun gane? Wasu kuma suka ce a'a, mijin ‘yar uwarta ne. Amma kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi shine fa'ida bi Yahya wa Isa wa huma ibna khala, da Yahya da Isa sai suka zama ‘ya'yan ‘ya'ya mata ne. Da haka Zakariya, wato Zakariya, wasu malaman suna ganin a'a, abin da yasa ya kula da ita dan yana auren, wato dan yana auren ‘yar uwan Maryam ɗin ne. Mun gane wannan ko? Wasu kuma suka ce a'a, abin da yasa yana auren, wato yana auren khalatta ne, ba ‘yar uwarta ba, khalatta yake auren. To shine ma'anar fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. To Zakariya yana cikin kula da ita, ita tana cikin ɗakin bauta a masallaci, tana kula da masallaci ita Maryam. Amma Zakariya shi yake kai kawo wajenta, ya je ya kula da ita, ya je ya kalle yanayinta da al'amura gaba ɗaya. Muna gane ha? Amma kullama dakala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Zakariya ya shiga inda take a ɗakin bauta, sai ya ganta da abinci kala-kala. Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi yake cewa abin da yake ba da mamaki ga Maryam, sai ga Maryam da zafi tana da abincin da ake samu da sanyi, da sanyi kuma tana samun abin da ake samu da zafi. Haka Qatada ya ce kunna nuhaddithu annaha kanat tu'ta bi fakihati shita'i bis-sayf. Mana Maryam sai ka zo ka samu abincin kayan murmurin da ake samu da sanyi, ba a samu su sai lokacin sanyi, to sai ga Maryam ta samu amma a lokacin zafi. Muna gane ha? Sannan kuma wa fakihati saifi fi shita, sannan abincin da ake samu kuma kayan marmarin da ake samu lokacin zafi, ita sai ga ta same su da sanyi a lokacin sanyi. To shine Zakariya da ya ga yana samun ta da abinci kala kala, to da ya tashi sai ya ce mata anna laki hada. Qala ya Maryamu anna laki hada. Zakariya ya ce yake Maryam, anna laki haza, wai daga ina kike samun wannan? Saboda abu ne da zai baka mamaki. Na farko dai da zafi ba a samun kayan marmarin sanyi, da sanyi ba a samun kayan marmarin zafi, amma ita da sanyi ake samun na zafi, da zafi a samu na sanyi. To da haka Zakariya ya san wannan wani babban abin al'amari ne. Sai ya ce da ita anna laki hada, a ina kike samun wannan, daga ina kike samun wannan? Qalat, sai ta ce huwa min indillah, wannan yana zo min ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana zo min ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah mai iko ne akan komai. To kaga wannan ya nuna cewa ashe al'amarinta wani babban al'amari ne. To irin wannan abin da kake gani ya faru da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Khubayb ibn Adi ibn Amir al-Ansari. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne daga Ausu, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muna gane ha? Wanda ya halarci yaƙin Badar. A wannan yaƙin Badar ne shine ya kashe Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal, wanda ƴaƴansa suka tafi suna jin haushinsa. Wata rana aka zo aka sami manzo Allah sallallahu alaihi cewa mutanen garuruwa suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, wato an musulunta da yawa a wajenmu, to muna son a ba mu mutanen da za su zo sanar da mu da addini su karantar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ware mutane 10 ya tura su. Daga cikin su akwai Khubayb ibn Adi al-Ansari. To bayan sun tafi, kafirai suka yi musu kwantan bauna, ganin za su cin musu, suka hau kan dutse. Waɗannan kafiran sai suka ce musu, ku yi mana alƙawari, mun yi muku alƙawari ku sako, ba wanda zai cutar da ku. To a cikinsu akwai shugaban tawagar, shine Asim. Shi kuma ya ce a shi gaskiya ba zai ba, dan ba zai gaskata kafirai ba. Muna gane? Ya ce ba zai gaskata kafirai ba ya sako su cutar da shi. Shi sa to wannan sai sa aka ɗan buga, da ƙarshe sai kashe kamar mutum bakwai daga ciki, uku saka sako suka bi su. To daga wannan ukun kuma, kamar yadda Imamu Ahmad ya faɗa, so da na kafirin sai su tafi da Khubayb da Zaid ibn Dafinna, sai suka sayar da su. Da suka sayar da Khubayb ibn Adi da Zaid ibn Dafinna, kaga sun zama bayi. A ukun nan ɗaya sun kashe ɗayan, sai su biyu ne suka yi saura. Wannan biyun da suka yi saura shine Khubayb ibn Adi al-Ansari da kuma Zaid ibn Dafinna. To waɗannan mutanen guda biyu da aka tashi sayar da su, su mutanen Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal sai suka ce ba wanda suke so siya sai shi wannan Khubayb wanda ya kashe mahaifinsu. Sai suka ce shi suke so, sai suka siye shi, kamar yadda yake Musnad na Imam Ahmad. Malam ya ce kar mu manta, Khubayb shine wanda ya kashe mahaifinsu a ranar yaƙin Badar. Da haka falabitha Khubaybun indahum asiran hatta ajma'u ala qatlihi. Haka suka je suka daure shi, suka ajiye shi, har sai da suka yi ijma'i, suka haɗa kan cewa kawai su je su kashe shi. To yana nan a tsare, sai yake son yi aikin fitra, ya aske gashin gaba da na hammata, sai sa aka samu ƴar ƙaramar wuƙa. To su kuma wanda suka bayana kula da shi wata mata ce. Matar da ta kama aran wukar askar, to sai kuma ɗanta ƙarami ya tafi gurin shi Kubaif ɗin, har ya je zauna akan cinyarsa. Sai hankalin ta ya tashi, ta ce gaskiyar magana, wato Khubayb tunda ya san kashe su za a yi, kawai kashe mun ɗana zai yi. Muna gane? Shi kuma Khubayb ya ce ya ga ta tsorata, ce kin ga baiwar Allah, kar ki damu, ni ba zan kashe miki ɗa ba. Wannan ba halin musulmi ne, musulmi baya cin amana. To da ƙarshe dai suka tafi da Khubayb. Dama shi a lokacin da Khubayb ɗin sai yake cewa, sai yake karanta wani baiti cewa falastu ubali hina uktalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i. Yace ni ban damu ba a lokacin da za a kashe ni, matuƙar ina musulmi, ta kowane ɓangare zan faɗo mutu, to in dai dan Allah ne, ni ban da damuwa. Wa dhaka fi dhatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mazzai. Mana dai ya nuna bai damu ba, da ya ga tabbas za su kashe, sun tafi da shi za su kashe shi, sai ya ce su ba shi dama ya yi sallah. Sai Khubayb ya yi sallah raka'a biyu. Ya ce yadda yake jin daɗin munajati da Allah a lokacin, ba don kar su ringa ɗaukan tsoron mutuwa yake ba, shi sa ya tsawaita sallar, to da ya yi sallar da yawa ko kuma da ya tsawaita ta da yawa. To bayan ya yi wannan sallah shine sai suka je sai suka kashe shi Khubayb. Shi sa wannan matar ta ce ita ba ta taɓa tunanin wani mutum na gari ba irin Khubayb, domin lokacin da aka ɗaure shi shine mahallin shahid ɗin. In ta zo gurinsa a matsayin mai kula da shi, mai gadin shi, sai ta gan shi a lokacin babu dabino a garin Makka. A lokacin babu dabino. Tunda babu dabino a garin Makka, amma sai ta gan shi da dodon dabino. Lokacin da aka kama shi ba zai yi a samu dabino a garin Makka ba, dan bishiya ba ta fitar da ƙwaya ta dabino a lokacin. Amma shi sai da zo ta gan shi da dodon dabino yana ci a lokacin da ba zai yi a samu dabino a garin Makka ko sansaninsa ba, ma'ana ba su da shi. Amma yana ɗaure annan saboda tsoron Allah sa da yadda da Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo masa wannan dabinon. Allah shi ya san ta hanyar da yake kawo masa. Isa da ce ita ba taɓa ganin wani wanda aka kamo ta gan shi da kwanciyar hankali da nutsuwa da alkhairi irin Kubayb. Mahalli shahid a nan, kamar yadda Maryam take samu abinci ya ce mata anna laki hada, Haka Khubayb ibn Adi al-Ansari shi ma wannan ta tabbata a gare shi. Muna gane ha? To wannan me yake nunawa? Yana nuna in dai akan hanyar Allah kake rayuwa, Allah zai kula da kai. Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi sa a hadisin Tirmidhi ya ce ihfazillah ya fasta, ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a gaban ka. Shi sa za ka ga duk mutumin da yake bin Allah sai problem ya zo masa, to Allah ne zai ya kuɓutar da shi. Allah shi zai zo ya kuɓutar da kai. Mu kalla Annabi Yunus. Annabi Yunus ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi, ya san kawai ya halaka. Amma Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi daga sharrin wannan kifin. Amma Allah da ƙarshe da ya ce wa inna Yunus la minal mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin. Ba dan annabi Yunus ya kasance yana daga cikin masu tasbihi, masu da'a ga Allah ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya zauna a cikin wannan kifin har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma sai Allah ya ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Kaga Allah ya tseratar da shi, ya fitar da shi, har Allah maɗaukin sarki ya bashi annabta ya aike shi. Me yasa? Saboda a baya yana bin Allah. Haka mun kalli Annabi Musa lokacin da aka ba shawarar cewa Fir'auna da mutanensa sun shirya za su yaƙe ka. Da haka Annabi Musa aka mai nasiha da ya fita. Lokacin da Annabi Musa ya fita da shi da jama'arsa, Fir'auna sai ya ji labari, sai ya biyo su da asusuba da sammako. To suna cikin tafiya sai suka ga ƙurar Fir'auna da jama'arsa ta turnike tayo kansu. Mutanen Annabi Musa suka kare suka ce inna lamudrakun. Ga mu nan za a riske mu. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Yace ba haka ba ne. Ubangijinmu yana tare da mu, kuma Ubangijinmu shine zai tseratar da mu. Daga nan Allah ya ce nan take fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Aka sa nan Musa da wannan sandar tasa ya daki wannan ruwa. Adama Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. To da ya je buga wannan sandar kawai sai ga hanya ruwa ya daskare. Wasu ma suka ce hanya 12, wato gwargwadon asbat. Suka shiga wannan hanyar ruwan gurin ya daskare babu ruwa. Muna gane ha? To suna tsallakawa mutanen Fir'auna da Fir'auna sun gama shiga tsakiya. To a nan Allah ya darkake su. Shine Allah ba mu labari cikin suratu Yunus. Yace wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina lagafilun. To wannan abin da yake nunawa in dai ka kula hanyar Allah, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Mana ka kula Allah a lokacin da kake da wadata ta lafiya, wadata ta dukiya, wadata ta ilimi, wadata ta komai. To lokacin da kuma ka shiga cikin damuwa da bala'i, to shi kuma Allah a nan zai zo ya kula kai, tsiratar da kai, kamar yadda ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, ya tsallatar da kuma ya tsallakar da Annabi Yunus daga sharrin kifi. Domin Allah ya alƙawarin zai taimaka wa mu'minai, inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah zai taimake mu. To amma sharadin Allah shine ka kula shi. In kai wa Allah, Allah zai ma. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Muna gane? To shine nan gurin kala ya ce ya Maryamu anna laki hada. Ya ki Maryam, ina kike samun wannan abincin? Da sanyi na ganki da abincin zafi, da zafi in ganki da abincin sanyi, wai ina kike samun wannan? Qalat huwa min indillah. Sai da ga mai cewa wannan daga Allah yake.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lalle Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba, ba tare da kididdigewa ba. Kuma me ya nuna cewa ana samun arzikin Allah shine da'a ga Allah. Maryam mutuniyar kirki ce, baiwar Allah ce. Wannan yasa a lokacin da take buƙatar tanyo da agaji, ba ta da mahaifi, an wato an harrara ta, an yanta ta akan ta zo ta ringa kulawa da masallaci, tana hidima a ciki. A lokacin Allah sai ya aiko mata da ɗauki. Shi sa kai ma a matsayinka na musulmi, in kana son Allah ya kama ɗauki, to ba abin da za ka yi wajen Allah ya kama ɗauki sai dai ya zanto cewa wato kana kula hanyar Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya kula da mu. Sai Allah ta'ala ce.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ce hunalika da'a Zakariya rabba. Anan ne Zakariya sai ya kira ubangijinsa, ma'ana ya roƙe shi. Muna gane ha? Fi dhalika alwaqt alladhi ra'a fihi Zakariya karamata Allah li Maryam da'a rabbahu mutawassilan wa mutadarri'a. Maryam na ce mai huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Anan gurin atake Annabi Zakariya shi ma sai ya roƙi ubangijinsa. Da ya ga wannan karama ta Maryam, ce da take samun abincin sanyi da safi da zafi na lokacin zafi, na lokacin zafi da lokacin sanyi. To shi ma sai ya kira ubangijinsa, ya tawassuli, ya kaskanta a gaban Allah. Kala ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Ubangiji, ka bani daga gare ka zurriya wacce ke tayyiba, ai salihatan mubaraka. Can gurin ya ce fahabni min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yace ya Ubangiji, ka bani majibinci da gare ka wanda zai gaje ne, gaji ali Yaqub. To shine ai zurriyatan tayyiba, Allah ya bashi zurriyatan tayyiba. A lokacin da Zakariya yake wannan addu'ar, malaman tafsiri sun ce ya riga ya tsufa. Muna gane, ya riga ya tsufa. Sanda Allah ya ce dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam aku bi du'aika rabbi shaqiya. Sai ce wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati akira. Kaga ya gama cewa ya tsufa, kansa yayi fari tas, sannan ga matarsa ba ta haihuwa. Wannan dalilai ne da suke hana haihuwa. Tsufa in yayi yawa, mutum zai ƙwayoyin haihuwarsa za su kare, ya daina haihuwa. Muna gane ha? Kuma a mafiya yawan lokuta za ga ai na mace ne suke karewa sama da namiji. Namiji sai ya kai shekara 80, 90 kaga yana haihuwa, amma zai wahala mace ta kai haka. Kuma bayar da ɗa a wannan lokacin, wannan ta tsufa, don wasu malaman suka ce a lokacin shekarar anna'a, wato shekarar wato a Zakariya ya kai shekara 120, matarsa ta yi shekara 90, to ta za su haihu? To shine ya gaya wa Allah uzurinsa, ya ce washta'ala ar-ra'su Shayba, kaina yayi furfura, ashina yayi rauni. Muna gane? Amma ba zan ɗebe ƙauna daga roƙonka ba ya Ubangiji. Kuma a gaba ya ce matarsa ta zama bakarariya, ba ta haihuwa. Amma ya roƙi Allah, wa kana timra'ati aqira fahamni min ladunka waliya. Ni na tsufa, asali dama matata ba ta haihuwa, amma ya Ubangiji, ba abin da ya gagare ka, ka ba ni majibinci magaji daga gare ka. Lala mun gano wannan? Kamar yadda ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. A lokacin da wannan addu'ar ya zama tsoho tukuf, ga matar tsohuwa ce ko ba ta haihuwa. Amma duk da haka ya ce innaka sami'ud du'a, Allah kai mai jin addu'a ne. Abin da yake nufi mujibul li du'a'i man nadaka, kai mai amsa addu'ar duk wanda ya kira ka ne. Aka yi fada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Amman yujibu al-mutarra idha da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahum ma Allah. Anan gurin garda suna da wani abu ba ba kataku, a ilahum ma Allah ba ba kataku. Mun zo gurin wata ran za mu dalla dalla da shi. To da haka dai a nan gurin in mun kalli cewa daga lokacin da Maryam ta ce huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kaga tace daga Allah ne, kuma Allah yana azurta wani ba tare da kididdigewa ba tare da lissafi ba. Kila ko kuna lissafin dan shekara kaza ba zai iya haihuwa ba, yar shekara kaza ba za ta iya haihuwa ba, amma Zakariya yana da yaƙini da Allah. Hunalika a nan gurin nan take da'a Zakariya rabba, sai ya kira ubangijinsa, ya gaya ubangijin bukatarsa. Kaga nan ma akwai karatu, hunalika guda tara ce. Hunalika guda tara ce. Akwai hunalika da'a Zakariya rabba, akwai fagulibu hunalika wanqalabu sagirin, akwai hunalika tablu kullu nafsin, sannan hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Wannan su ne a Bakara. Muna gane ha? Bayan wannan sai dai muqarrani da hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Bayan shi sai hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Haka ne ko bayan shi sai jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, sai wa kasara hunalika al-mubtilun da wa kasara hunalika al-kafirun. To guda tara ne su a Qur'ani. To daga nan sai Allah ya ce fanadatul mala'ika, sai mala'iku suka kira Annabi Zakariya. Muna gane ana nufin jinsin mala'iku, amma wanda ya kira shi ne mala'ika Jibril. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a cikin ɗakin bauta. Muna gane ha? Da sai mala'iku sai kira sai suka ce annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana ma bushara da samun ɗa Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, wanda shi mai gaskatawa ne game da kalmar Allah. Waye kalmar Allah? Shine Annabi Isa dan Maryam. Abinda ake nufi musaddiqan bi Isa mu'minan bi risalati. To me yasa ake kiran Isa dan Maryamu ake kiransa da kalmar Allah? To saboda Allah da zai halicce shi ta yi kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ita ma wannan guda takwas ce. To dan haka kun fayakun da Allah ya ce da Annabi Musa kun, Annabi Isa kun kasance, fayakun kawai sai ya kasance. Da wannan kalmar Allah ya halicce shi, shi yasa ake ce mai kalimatu kalimatullah. To nan ma shine sai Allah ya ce anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskata kalmar Allah shine Isa dan Maryam. Wasaggidan, kuma shi shugaba ne da zai jagoranci al'umma. Wa hasuran, mutum ne da ya kange kansa daga sha'awar mata, ba ruwansa da mata, ya kange kansa. Muna gane ha? Sannan wa nabiyan, sannan annabi ne mina salihina, daga cikin bayin Allah na ƙwarai, annabi ne shi. To da haka mala'iku sai suka kira shi a daidai lokacin yana yin sallah a ɗakin ibada. Malamai suka ce a cikin wannan aya akwai ishara cewa ita sallah ita ce mabuɗin dukkan alkhairi. Duk abin da za ka yi to ka ringa dagewa kana kulawa da sallah. Sallah ita ce hanyar da nan take Allah yake karɓar addu'ar bawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi idan wani al'amari ya taso masa wanda ya dame shi, yanzu zaka ga ya je ya kama sallah. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi zaka ga ya je ya kama sallah. Shi yasa zai ce da Bilal, kira mana sallah. Yawa, ka ba sauƙaƙa mana, ka samu mana sauƙi cikin yin sallah. Shi yasa iya daga cikin abin da manzo Allah sallama yake cewa yana zama sanyin zuciyarsa shine yin sallah. Ka sanya sanyin zuciyarmu a cikin sallah. Da haka mumini baya wasa da sallah. In kana neman arziki, sallah zaka yi. Wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ka umarci iyalinka da sallah, kai ma ka dace ka dage da sallah. Ba ma roƙon ko na arziki, mu ne za mu azurta ka. Da haka da mala'iku suka kira mala'ika, suka kira Zakariya a lokacin yana sallah, sai suka bashi bishara, Allah ya mai bishara zai samu ɗa wanda yake sunansa Yahaya. Muna gane? Kuma wannan Yahayan ya gaskata Annabi Isa, dan shi ya fara imani, ya gaskata shi. Sannan shugaba ne da zai jagoranci al'ummarsa, shugaba ne wanda zai jagoranci al'ummarsa. Shi sa Ar-Rabi ibn Anas yake cewa huwa awwalu man saddaqa bi Isa ibn Maryam, shine farkon wanda ya fara gaskata Annabi Isa dan Maryam, shi Annabi Yahaya. Qatada kuma ya ce shi Yahaya ya kasance ala sunnati Isa wa minhaji, ya rayu ne akan hanyar Annabi Isa da tafarkin Annabi Isa, anan ya rayu. Muna gane? Allah ya ce wa sayyidan, kuma shugaba ne. An kira shi shugaba suna da yana da juriya, yana da haƙuri. An kira shi da shugaba saboda zai zama shugaba a cikin ilimi da ibada. An kira shi da shugaba saboda zai kasance a cikin wato bayin Allah waɗanda suke da ilimi da fahimtar addini. To da aka ce mai mutum ne wanda ya riƙe kansa baya zuwa ga sha'awar mata. Malam ya ce huwa alladhi la ya'ti nisa, shi baya zai kiwo mata. Malam ya ce wal maqsud, abin da ake nufi, annahu madhun li Yahya bi annahu hasurun, laysa annahu la ya'ti nisa, bal ma'ana. Da aka ce shin irin ya riƙe kansa baya kula mata, ba ana nufin cewa mutumin da bai da sha'awar mata ba ne shi. A'a, abin da ake nufi annahu ma'sumun min al-fawahish wal qazurat, shi Allah ya tsare shi daga alfasha da dukkan wani datti. Amma wala yamna'u dhalika min tazwijihi bin nisa'il halali wa ghishiyanihinna wa iladihinna, bal qad yufhamu wujudu an-nasl lahu min du'a'i Zakariya al-mutaqaddam haythu qala. Aka ce a'a, da aka ce bai da sha'awar mata ana nufin baya alfasha, baya kula matan banza. Amma wannan baya hana cewa Zakariya kuma yayi aure ma har ya haihu, yayi aure, yayi mu'amala aure da matan kuma har ya haihu. Domin ayar ta nuna cewa Zakariya ma zai yi zurriya, dan cewa hamli min ladunka zurriyatan tayyiba. Muna ganewa? To kaga kenan in aka fi Yahaya din, to shi ma kuma zai zo yayi zurriya wacce take tayyiba ce ita. Lala mun gane? Sannan sai Allah ya ce wa nabiyyan minas salihin, sannan kuma annabi ne daga cikin bayin Allah salihai. Wannan bishara ce ta biyu. Yanzu da za a yi ma wata bishara a ce za ka haifi ɗa, ɗan nan zai haddace Alƙur'ani, ai za ka ji daɗi. To balle a ce ma za ka haifi ɗa wanda sunansa Yahaya, kuma wannan Yahayan zai zama daga cikin mai annabawa, kuma shi yana daga cikin waɗanda aka ba wa annabta tun suna yara ƙanana. Da shi da Annabi Isa duk suna ciki. Dan Allah ya ce ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'ath hayya. Kaga ne yana yaro aka bashi wa atainahu al-hukma sabiyya. In an ce da yaro sabiyi bai fi daga shekara 1 zuwa shekara 7 ba, a wannan tsakanin aka bashi. Annabi Isa an bashi tun yana dan jinjiri, domin lokacin da Maryam ta haife shi, dama an ce duk wanda ya mata magana kar ta mai magana, ta ce inni nadartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Da haka lokacin da ta zo gurin yan garinsu da Annabi Isa, sai suka ce ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ke uwa Annabi Harun, mahaifinki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba mazinaciya ba, ya ki maganki da ɗa? Na kawai fa sharat ilai, kawai sai ta nuna Annabi, ta nuna Annabi Isa. Annabi Isa nan take ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah da kansa ya ce dalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtaru. Mun gane wannan? To shine fanadatuhu al-mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Al-imam Ibn Kathir yake cewa wa hadhihi bisharatun thaniya bi nubuwwatihi ba'da al-bisharati bi wiladatihi. Yace wannan ita ce wannan bishara ta biyu bayan an yi bishara Za a haife shi, kuma aka yi bisharar cewa zai zama annabi. Wa hiya a'la min al-ula, bisharar zai zama annabi ta fi ma bisharar cewa za a haife shi. Muna gane wannan yayi daidai da abin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa. Aka ce inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Bayan dan nata baya hannunta, Allah ya ce za mu dawo miki da ɗanki, sannan za mu sanya shi daga cikin manzanni. Wannan ne yasa Annabi Musa duk inda aka kai shi dan arene shi ya ƙi ya karɓi mama a nan gurin. Dole sai da aka dawo da shi gurin mahaifiyarsa. Kaga Allah ya cika alƙawari, ya dawo da Annabi Musa gurin mahaifiyarsa don ta shayar da shi. Sannan kuma Allah ya ce zai sanya shi daga cikin me? Zai sanya shi daga cikin manzanni. Kaga bisharar za a dawo mata da shi, to bisharar cewa zai zama manzo ta fi kima, ta fi daraja, ta fi girma. Lala mun gane? Allah shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاكر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
To daga nan ne kala sai Zakariya ya ce rabbi anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati akhir. Yace ya Ubangiji, yaya za a ce ina da ɗa, a ce ɗa zai kasance a gare ni, wa qad balagani al-kibaru, bayan tsufa ya kai mun makura, na tsufa tukub. To mutumin da ya shekara 100 zuwa 120 ai ya tsufa tukub. Wa imra'ati akhir, gashi ma wato matata ita kanta bayan ba ta haihuwa kuma tsohuwa ce, don ta yi shekara 90 zuwa wani abu. To ta za in samu ɗa? Kaga a tunanin ɗan adam yanzu ya za ka ga mutumin da shekararsa 120, matar kuma matar ta yi 90 zuwa sama, ka ce ga su za su haihu. Amma Allah maɗaukin sarki ce qala kadhalika, Allah ya ce kamar haka, kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Allah maɗaukin sarki yake aikata abin da ya so subhanahu wata'ala. Kamar haka ne Allah yake aikata abin da ya so subhanahu wata'ala. Malam ya ce hakaza amrullahi azimun la yu'jizuhu shay'un wala yata'adamuhu amrun. Haka al'amarin Allah yake, ba abin da yake gagarar Allah, ba kuma abin da yake wa Allah girma. Allah zai yi wannan. To daga nan sai Zakariya ya ce rabbi ja'al li aya, Allah ka sanya mun alama, Allah ka sanya mun alama. Qala sai ce ayatuka, alamarka na cewa matarka ta ɗauki ciki, mana ya ce qala rabbi ja'al li aya, ya Ubangiji samun alamar da zan gane cewa matata ta samu ciki. Me zan gani in gane matata ta samu ciki? Qala ayatuka, ya ce kaga ayar da za ta nuni cewa akan matarka lalle ta samu ciki, Allah tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza, shine ba za ka yi mutane magana ba kwanaki guda uku. Muna ganewa daren su da yinin su, dan ya ce can ya ce thalasa layalin sawiya, dare da rana 24 hours 24 hours sai kai guda huɗu a guda uku. Muna gane shine ba za ka yi mutane magana ba thalathata ayyamin illa ramza, kawai sai dai nuni, sai dai ishara, amma dai kai magana ba za ka iya ba. To wannan duk lokacin da ga wannan ya same ka, to lalle a wannan lokacin matarka ta samu juna biyu. Mun gane wannan? Matarka ta samu juna biyu. To da wannan ayar ne malamai suke cewa ishara, nuni, ba an ce sai dai nuni ba, to nuni tana zama magana, nuni yana zama magana. Ana iya kafa hukunci da nuni, musamman idan mutum ya zama baya magana ko baya jin magana. Da mun gane? Shi sa Ibn al-Qasim ya rawaito daga Maliku dan Anas cewa idan aka samu bebe Yana da mata, yana so ya saki matar, sai yayi ishara. Muna gane annal akhrasa idza ashara bit talaqi innahu yalzamu. Da za a samu wani kurma ko bebe sai yake so ya saki matarsa, sai yayi ishara. Wanda suka san yaran suka fahimci wannan isharar tasa abin da yake nufi shine ya sake ta, to wannan sakin ya tabbata a gare shi. Ba sai ya rubuta ko sai ya furta ba. Lala mun gane? Ba sai ya rubuta ko sai ya furta ba. Imamu Shafi'i yake cewa mutum ne ya rashin lafiya sai ya rasa harshensa, to shi ma wannan hukuncinsa kamar bebe ne a wajen arraj'atu wat talaq. In ya ishara ya dada matarsa, in lokacin da ya halatta ta dawo ne to ta dawo. In ya ishara ya saki matarsa, shikenan tasa kuma tukar an fahimci wannan. Muna gane ha? Haka Imamu Abu Hanifa yake cewa in dai za a gane cewa wannan isharar kaza ake nufi mutlaqan, to wannan ta tabbata akan mutum. Amma idan ya kasance akwai shakka, to wannan bai yi ba. Muna gane ha? Wannan bai yi ba. Allah ta'ala shirya da mu. To sai Allah madaukin sarki ce mai Allah tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza, can kuma thalatha layalin sawiya. Ma'ana sai kwana 3 cikakku baya magana. Baba shine zai ki magana ba, ba zai yi ba ne, alama ce ta cewa ga matarsa ta samu ciki. Zai ji ya daina magana bayan yana magana, kuma zai yi kwana 3 haka. Amma sai Allah ya ce wadhkur rabbaka kathiran. An hana shi magana fa, amma sai aka ce ka ambaci Ubangijinka da yawa a wannan kwanakin guda 3. Wasabbih bil ashi wal ibkar. Sannan ka ringa ambaton tsarkake Ubangijinka da tasbihi da yammaci da kuma safiya. To a nan malamai sai suka ce, da wannan ne wasu daga cikin malamai suke cewa to a nan kenan an samu nasku. Anan kenan an samu nasku. To amma dai abin da nake so mu fahimta a nan gurin shine girman zikirin Ubangiji. Shi yasa yanzu bari in baka wani abu da zaka samu mutumin da yake in ina, duk yadda in inarsa take, in ya zo yi ma karatun Qur'ani ba zai in ina ba. Ba zai in ina ba. Shi yasa sai ga an nuna ma wani aharan ma an ce gashi da kai ka san in ina yake. Amma da za ku zo ku yi musaffa da shi, da za ku sa shi a gaba ya muku sallar tahajjudi ko tarawihi, sai ga karatu yana tafiya tiryan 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 tiryan. Kuma idan ya ci gaba da karatun Qur'ani da wannan in'ina kuma yana roƙon Allah, to ko bata tafi gaba ɗaya ba sai ta rabu. To shi sa shi ma nan duk da an hana shi magana, an ce alamar ka shine Allah tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza, sai dai ishara. Amma a nan take aka ce wazkur rabbaka kathiran wasabbi bil ashi wal ibkar. Ka roki Ubangiji, ka ambaci Ubangijinka da yawa, kuma kai tasbihi a gare shi safiya da mareci. Kai tasbihi a gare shi safiya da mareci. Muna gane ha? To malam ya ce da aka ce Allah tukalliman nas salata ayyamin illa ramza, ya ce la tastati'u an-nutqa ma annaka sawiyyun sahihun. Ba ka samu damar yin magana ba a kwanaki uku nan, bayan kuma kana da nan lafiya ka lafiya kalau. Muna gane ha? Amma a wannan halin kuma sai aka umarce shi da yi mai ya ambaci Ubangiji. Wannan iya nuna muhimmancin zikiri da tasbihi. Iya nuna muhimmancin zikiri, kar ka yadda baka zikiri. Muna gane kuma in za ka yi zikiri, za ka yi zikiri ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ba za ka yi zikiri yadda ka ga dama ba. Zikiri wurare da dama Allah yana cewa ai da yawa. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kuma yana hada zikiri bayan tasbihi, yana cikin zikiri kuma sai Allah bayan ya ce kai zikiri kuma ya ce kai tasbihi, saboda a nuna ma muhimmancin da tasbihi yake da shi. Lala muna gane saboda a nuna ma muhimmancin da tasbihi yake da shi. Wani gurin ya ce kai nusabbihaka kathiran wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa. Wani gurin ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat Wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizat, sai ce wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lakum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaga wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirat a'adda Allahu lakum maghfiratan wa ajran 'azima. Shi sa hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ya ce sabaqal mufarridun, masu ɗayantawa sun yi gaba wajen shiga aljanna. Sahabbai suka ce wa mal mufarriduna ya rasulullah, su waye masu ɗayantawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, maza masu ambatan Allah da yawa da mata masu ambatan Allah da yawa. To ana son ko da yaushe ka zama a cikin zikiri. Akwai hadisai da dama da suke magana akan zikiri. Misali ga hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mathalul ladhi yazkuru rabbahu wal ladhi la yazkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit. Misalin mu wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar misalin matacce ne da rayayye. Kamar misalin matacce ne da rayayye. Shi sa hadisin Abdullahi ibn Busr, wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shara'il islam qad kathurat alai fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih. Yace ya makin Allah, ni fa wannan shari'o'in na musulunci sun mun yawa, ga mun dan wani abu da zan girko da shi in je in shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe da wato danye na ambatan na zikirin Allah, ma'ana kai ta ambaton Allah, kai ta ambaton Allah. Kaga wannan yana ma lalle zikiri yana da kima. In mun kalli hadisin Tirmidhi, hadisin da manzon Allah hadisin da Sheikh Albani ya inganta shi, hadisin Abu Darda, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum, bana ba ku labarin mafi ayyukan aikin ku ba, a cikin ayyukan da kuke bana ba ku labarin mafi alkhairi ba, kuma irin aikin da yafi tsarki a wajen sarkin ku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma irin aikin da yafi daga darajar ku a duniya da lahira, wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal wariq, kuma yafi ku nemo azurfa da zinare ku ringa ciyarwa. Kaji muhimmancin ciyarwa, amma wannan yafi su, yafi ka samu dala da pound sterling da naira kana raba mutane. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, kai yafi ka je filin daga ma ka sari kafurai su sare ka, ka kashe su su kashe ka, duk yafi wannan. Qalu bala ya rasulullah, sahabbai suka ce ga mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallama ce zikrullah, shine ambaton Allah. Kullun ka ringa ambaton Allah subhanahu wataala, kullun ka ringa ambaton Allah. Muna ganewa? Ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace kai ni fa in ringa faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alaihi shams, ya fiye mun alkhairi sama da duk wani abu da rana ta haska da ta tsinkayo a kansa. Ka san ko kamar a ce ma ya fi a baka duniya, dan rana ta fito sai ta haska duniya gaba ɗaya, to ya fi a baka abin da yake duniya. Idan mun kanta hadisin Muslim, hadisin Samura ibn Jundub, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un la yadurruka bi ayyihinna badat. Kalmomin da Allah ya fi so a duniya guda huɗu ne, duk wanda ka fara da shi kayi daidai, shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To mun kalla hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Abu Musa ya ce manzon Allah ya ce da ni, wai bana a ya ce masa bana shiryar da kai zuwa ga taska daga cikin taskokin aljanna, mana taska ma'ajiyar ma'adanan duniya kenan ko dukiya, bana baka ba. Fa qultu bala ya rasulullah, nace ya makin Allah faɗa mu. Qala sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan zikiri ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ila abin da zan tike da shi shine abin da ke cikin Bukhari da Muslim na kalimatani khafifatani habibatani ila ar-rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatan, kalmomi ne guda biyu amma Ba su da wuya, sauƙi gare su. Amma thaqilatani fil mizan, da za a sa su a mizanin ka a ranar alkiyama sai yayi nauyi. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Sannan kuma Allah yana son kalmomin, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To kaga wannan da waɗansu da ke cikin hadisai su ne zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To kuma ya ake yin zikiri? Aya alqur'ani ta goya mana yadda za a yi zikiri. Ba za ka fito kana hayaniya, kana dukan jiki, kana cewa zikiri kake ba. Wannan ba zikirin musulunci ba ne. Sai dai waɗansu ne suka kirkiro. Dan Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. In zaka ambaci Allah a cikin ranka zaka ambace shi. Kana mai koyewa, kana mai kankan da kai. Ba wai kana mai bayyanawa ba. A'a, ba bayyanawa ake ba. Bil gudu wal asal, da safiya da maraice. Shi yasa sahabbai in suna tafiya, in sun hau tudu su kabbara, in sun sauko su tasbihi, haka suke yi. Sai suke kwarmuto da ƙarfi. Manzo Allah ya ce irbi'u ala anfusikum. Ku jiyar da kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ga'iba. Wanda kuke kira ba wai kurma ba ne ko wanda baya nan. Wanda kuke kira sami'un qarib ne. Shi yasa ba a yin zikiri ana kwarmato ana ihu. In kaga mutum yana zikiri yana kwarmato yana ihu, to ba zikiri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Amma zikiri irin na manzon sallama, ai shi zikiri nutsuwa ma yake sawa. Alladheena amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Amma wani sai zo ya ma ƙarya ya ce wai annabi ya ce wai mu ta ambatan Allah sai an ce mana mahaukata. To ina hadisi yake? A wani littafi? Waye ya faɗa? Ba wanda ya faɗa. Kuma kai kanka baka yi wa kanka adalci ba. Yanda za ga abokanka sun zo sun kewaye a gidanku suna dukan ƙirji suna kiran sunan babanka, ta za ka yi sai rena ma uba. Lala ba haka za ka faɗa ba? Baban na ne ma za a zo ƙofar gida ana dukan ƙirji ana faɗa sunansa. To kai me isa kake faɗa kuma kake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Masu kiran annabi ta bayan katanga suna ɗaga murya su ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira su da mahaukata. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. To idan baka wannan irin zikirin na dukan jiki, zikirin daga murya, sai a ce kai baka son zikiri. A'a, muna son zikiri, amma muna yin zikiri irin wanda Qur'ani ya ce mu yi, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana shi a aikace shi muke yi. Gashi nan duk mun karanta irin su. Kuma zikirin nan akwai na shiga gida, akwai na fita, akwai na fara cin abinci, akwai na karewa, akwai in zaka yi mu'amala da iyalinka akwai zikiri, in zaka shiga ban daki akwai zikiri, in ka fito akwai zikiri, in zaka sa riga akwai zikiri, in ka cire akwai zikiri. Rayuwar musulmi gaba ɗaya zikiri ce. Shi sa Allah ya ce alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Qur'ani ya mana bayanin komai. Shi yasa in kana neman cikakkun zakirai na gaskiya wanda Allah ya da su ne Ahlus sunna wal jamaa. Domin su ne suke yin zikiri yadda Qur'ani ya ce, suke yin zikiri yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Anan ne rigimar. Mu abin da muke cewa sai an yi irin na Qur'ani, irin na Annabi. Amma an tashi bata ka sai a ce ai ku ba kwa zikiri. Da ba ma zikiri duk jifan da kuke mana da yanzu ya faɗa mana. Amma sai ga an jefe ka, an jefe ka, gobe sai aka fito kai karatu. Jibi ma an jefe ka, to zikiri ne. In kana zikiri sai Allah ya baka kariya. Sai Allah ya kare ka. Shi sa duk abin da ka ji muna faɗa game da 'yan bid'a ba wai ƙarya muke musu ba. Yanzu ka kula satin nan da wancan satin, aya kwana ne ce mai ɗan anti. Ɗan anti yana da aƙida ta komai Allah ne, ɗan haƙiƙa ne shi. Suna da aƙidar wahdatul wujud. Komai Allah ne, shi kansa ya ce shi Allah ne. Amma sai matasa a nan, su malam Anas, su malam Kakisu da wasu daga cikin ƴan uwa suka nemi ai muƙabala. Shi asali muƙabalar mutanensu yake wa ƙalubale. Yana cewa abin da yake faɗa in babu a cikin littattafansu to su zo su yi muƙabala da su. Su ko mutanensu suka ƙi yadda su je. Me yasa suka ƙi yadda su je? Saboda sun san akwai abin a cikin littattafansu. Zai ɗauko zai nuna musu. Amma mu sai muka amsa. Matasanmu suka je suka amsa. Da ya je sai ce yana da illa guda biyu da ba zai iya yin wannan tattauna ba. Na farko dai manyansa sun hana shi. Na biyu kuma bai da lafiya. Wai kaji Allah ne bai da lafiya.
Yalla ina ka taba ka? Yalla Allah yana yin rashin lafiya? Wai Allah ne bai da lafiya. Da haka muƙabala ba ta yi ba. To wani daga cikin sai ya fito yana mai raddi cewa wannan aqidun baya daga cikin aqidun malaman su. Wannan bawan Allah ya tsarkake duk wani malami da ka sani, har Sheikh Ibrahim Inyas sai da ya tsarkake shi, ya ce a cikin diwani sai ya ce a wa inni ubaidullahi menene atlu kitabahu. Ai ni dan bawan Allah ne, dan ƙaramin bawan Allah ne da yake karanta littafin Allah. Muna ganewa? Shi kuma sai ya ce wannan, ya ce shi malam yana yin magana ne da yare guda biyu, yana magana ne da yaren shari'a a wani lokacin, wani lokacin kuma yana magana da yaren haƙiƙa. Mana yana so ya ce wannan aƙidar ita ma tasa ce. To ni ƙalubalen da nake jefawa, in dai abin da ɗan anti yake faɗa ba aƙidar su ba ne, ai ya ƙalubalance su ai muƙabala dan girman Allah, in sun isa su yi muƙabala da shi, shi zai tabbatar musu akwai a littafansu, su kuma su kore su ce babu. Amma in ba su yadda sun amsa mana, mun amsa masa ba, shi ya faɗa ya ce akwai a cikin littafansu, mu ma mun karanta littafansu kuma mun gani. To dan Allah ba za mu gaskata sai ku da kuke cewa babu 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 ba tare da an tattauna ba? Mu da muka san za mu iya buga da shi, ai matasan mu sun je gurin sa. Kuma in dai da gaske ne ba yaudara al'umma kuke ba, ku tattauna da ɗan anti. Shi ya ce duka aƙidun ku ne wannan, duka aƙidun malaman ku ne wannan, to ku je ku ƙure shi. In kun ƙure sai mu yarda da ku. Amma in ba ku je ba, to ba ruwanmu, wannan aƙidun ku ne, duk abin da muka karanta a cikin littafin ku to naku ne. Muna gane ha? Wazkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Ka ambaci Ubangijinka da yawa, sannan ka tsarkake shi ta hanyar tasbihi safiya da marici. Muna ganewa? Safiya da marici, ya zanto cewa kana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Ina jin a nan zan dakata, an daga mun lokaci. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya man afa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.